Barka da fitowa.
Da Allah ya haƙuri malam. Daga ina kake? Wai aiko ka?
Ni na aiko kaina. Labarin ki na samu daga birni, ki kwantar da hankalinki, kayanki ya tsinke a gindin kaba. Duk wani abu da kike tunani ba za ki samu isowa inda yake ba da wanda ba zai iso wajen ki ba. Yau ga Allah ya kawo ni. An gama bincike tsaf. Ina ɗaya daga cikin mutane hamshaƙai da za su zama masu arziki da duniya za ta magana nan gaba kaɗan. Da maganar aure na zo. Kin san aure shi kuma ɗan bincike ne. Kada zuwa gaba bincike ya yi bincike. Ki ji labari kwanaki can baya an taɓa ɗauko maganan aure na da 'yar gidan Dangote. Magana ta yi nisa, na ce ba zai yiwu a matsayina na mai arzikin gobe ba a ce na je na auri ɗiyar mai sai da siminti. Sai na ce na fasa auren ɗiyar 'yar gidan Dangote. Cikin ikon Allah sai gashi Allah ya haɗa ni da ki. Don haka ki sha kurumin. Babban abin albishir kuma da zan miki shine a duk lokacin da na zo wajenki ki saki fuska ki bani haɗin kai. Ni mutum ne mai son wasa da dariya, ɗan cakulkuli da ɗan kamo shi nan kamo shi nan. Yawwa.
70 years old man.
Wai wannan kuma?
Babana ne.
To barka da fitowa.
Yawa, barka.
Yawa, to duka.
Baba? Dama ka matsa mu akan ne aure, to Ubangiji gashi ya kamo irin namijin da nake so. Wannan da kake ganin shi hamshakin mai kuɗi ne a nan.
Nan mai arzikin gobe ne a gaban ka insha Allah. Ka kwantar da hankalinka, nan gidan durushe shi zamu yi a maka bene irin na birni. Tun daga bakin babban titin alƙarya zuwa nan ƙofar gidan za a ɗauko maka sabon titi da dangajejiyar mota. Muddin diyarka tana bani haɗin kai baba.
Kana so zaka aure ta?
An gama wannan kamar da bakin ƙwarya.
Dama yanzu zan je ɗaukan tilawa ne. Kur'ani ne yazo 60 yanzu.
Eh, masha Allah.
In dai da gaske kake ke so zaka aure 'yata, to sai ka dafa Alkur'anin nan.
Baba, me ya kawo maganan dafan Qur'ani kuma a wajen neman aure? A'a, haba baba, da Allah a daina wannan magana. Yayi da yake ka san ku mutanen nan akwai raha. Ina jin dai raha kake mun baba.
Kai ka rantse mana.
Wani irin in rantse ban da tsarki, ya za a yi mutum ya rantse Qur'ani ya rantse ba tsarki a Eh, ban da tsarki.
Ki baka da tsarki? To mu shiga ga buta. Ka yi alwala ka zo ka dafa sai mu tabbatar eh da gaske kake.
Na fahimci bakin ku ɗaya ƴar ƙure za ku mun kenan. To wallahi ba zan dafa ba. Nan ga ƙanwar buwa sai bi na suke na zo na neme ta. Na ce ba zan aure ta ba. Ga ƴar gidan Dangote nan aka zo aka yi magana rimi rimi saboda ɗiyarka na ce ba zan bi ba. Ku arziki ya zo muku har gida, hamshakin mai arziki na gobe, amma ku ce wai sai na rantse, ba zan dafa Qur'ani ba. Wannan aikin banza aikin wani. Eh, na ji ba zan. Ya za a yi haka?
Je ka.
Eh, sabilillahi daga zuwa dai ake wannan abun fa.
Sha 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 mara tunani. Garin hange hangen ki da kwaɗayi ke sai an yi kuɗin da ke baki samu mai kuɗin ba. Ki nemi mutum adali ga ɗan gidan baba na baya haziki wajen noma. Wallahi in baki daina wannan hange hangen naki ba sai kin zo wanda za a sai da mu gaba ɗaya har da ni har saki. Ga mata nan burjik a gari su nemi mazajen aure wanda za su zauna cikin rufin asiri, a'a sai dai mai kuɗi sai mai babban mota. Kowa ya zar mai kuɗi yake so kuma ba kowa Allah ya zai kuɗin nan ba. Sha sha sha.